Masauraro, gashi Allah ya ƙara dawo da mu, tafiya ta yi tafiya, yau ga mu a kashi na tara. Hajjaji, muna sake miki lale marhaban da shigowa wannan zaure namu.
Barkan ku dai, assalamu alaikum.
Ya na jiki a fusace kuma?
Wallahi yanayin ne yau, abin sai dai a karɓa da haƙuri.
To shi kenan, Allah ya mana magani.
Amin.
A shirinmu da ya gabata mun tsaya da ke a daidai inda kike magana cewa duk an yi dambarwa abin da aka yi da kai kawo da kawo amarya da tallafi da mahaifinku yake baku, amma ƙarshe kika shaida mana cewa Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan ne muka tsaya, za mu ɗora da ke mu ji da dabdala ta ci gaba da tafiya.
To jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan rai mamaci, dukkan mai rai an ce mamaci ne. To katsam ana cikin wannan hidimomi da ake mun na yau da gobe, kawai sai Allah ya ɗauki ran mahaifina. To bayan rasuwar mahaifina, rayuwa ita ma sai ta canja. To tun a lokacin da mahaifina ya rasu, gaskiya ga damuwar rashinsa babu shi. Abubuwa suka daɗa cakule min gaba ɗaya, suka taɓarɓare. Tun a gidan rasuwar ma na kwanta rashin lafiya. Ba ni da lafiya sosai na kwanta. To ni yan uwana da yawa an mazata kawai zafin rashi ne ya sa ni kwanciyar nan. To ana haka sai aka ɗauke ni ina kwanciyar nan a gidan zaman makoki, aka kai na asibiti. To a nan likitoci suna bincike.
Rashin lafiya kika shiga?
Eh, rashin lafiya ne sosai na kwanta kafin ai bakwai. To a nan wajen Alhinin mutuwan ne.
Alhinin mutuwan ne kenan.
To a nan wajen da aka je asibiti ana bincike me yake damuna haka, saboda rashin lafiyar ta yi zafi sosai. To sai aka gano ma ai ina da wani ciki.
Na tara kenan.
Na tara kenan.
An zo gurin.
To ina da ɗan ƙaramin ciki wata ɗaya. Likitoci suka ce to abubuwa ne suka ƙara taɓarɓarewa. Ga ciki ɗan ƙarami, ga laulayi, dama na faɗa maka idan ina da ciki ina yawan laulayi, Ina shan wahala.
Shan azabtuwa.
To ga ƙaramin ciki, ga laulayi, ga rashin mahaifi, ga damuwar mutuwa, ga damuwar waccan wadda nake tunani yanzu ya zan tsinci kaina a cikin rayuwata, kuma me zai kasance a gaba, yanzu wa zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiya ta, wannan bawan Allah da yake mun komai, Allah ya ɗauki abinsa.
Haka ne.
To haka dai muka ci gaba da cuɗawa, yau ba lafiya, gobe ba lafiya, an dai tabbatar min da wannan cikin. To a haka muka ci gaba, ga laulayin ciki, ga yau da gobe babu. To kullum dai abin da na dawo yi, sai dai in dawo gidanmu, idan gari ya waye muka shirya kawai sai mu taho gida mu zauna a ɗakin mahaifiyata. Abin da muka samu muka ci, mu ci da yara mu koma gida.
Haka ne.
Abin da muka samu muka ci mu koma gida da yara. To ana haka, ana haka har aka yi.
A ina kuke zama?
A gidanmu, ɗakin mahaifiyata. Zaman bakwai ke Zaman makoki har ma an yi, an ma wuce bakwan.
Makoki.
To dai sai aka ga yawan zuwan nawa dai gida yayi yawa, aka ga dai kullum muke zuwa.
To kullum kuke zuwa kenan ko
To ai ba mu da yanda zamu, ba mu da abin da zamu yi amfani da shi.
Ban gane ba.
Kamar yadda yau da goben da mahaifina yake min, ai kaga babu shi, kuma ban ga ita mahaifiyata ai bata san shi yake yi ba.
Na fahimta.
To shine muka dawo gida muna ta wannan kullum kullum mu zo ɗin nan, mu zo zirga zirga dai ta yawa haka. To a lokacin mahaifiyata ya take tambaya ta me yake faruwa, har da yan uwanta ma haka mata, sai nake ta faffaɗa musu abin da yake faruwa, tunda dai babu shi mai yi min din.
Babu.
To da na faɗa musu shine sai aka ce to ki koma, in Allah da abin da ya samu za a riƙa taimaka miki.
Wai shi baya yi din?
Eh, yana yin abin da ya samu. To bayan rasuwar mahaifina ya tausaya mun, tunda yana tunanin shi mahaifin nawa shine yake ci gaba da ɗaukan ɗawainiya ta wa'annan abubuwa. To wallahi abin da aka ci gaba da yi bai taka kara ya karya ba, dan da ni da 'ya'yan nan guda takwas abin da yake bamu bai fi a ce yaro ɗaya ma ya cinye ba gaba ɗaya a rana.
Kamar yaya?
Kamar idan aka tashi bani abinci, za a sai taliya ne guda ɗaya kawai a bani.
Ina amaryar?
Ita ana bata komai da komai, ita ai yar gaban goshi ce.
Ana ya aka kika sani?
Ita ana mata Wani sa'in ma za ta dafa har ta ce yaran su zo su ci, tunda wai a lokacin Eh, mahaifina ya rasu sun fara jin tausayi na, ita da mijin, har za ta ce wai yara na a kai su gidanta su dan ci, ni kuma a bar ni ko yaya zan yi ma in yi.
Ba gidan kike ku tura yara kike su duba. 'Ya'yan naki? A'a, a'a, kake ce haka kuma. Matar da aka ce wanda ya so uwa ya so ƴaƴanta, kuma ta so ƴaƴanki, kuma sai a ce ke ki ƙarata?
Ai ita ba da san Allah da Annabi take musu ba, saboda ita tana tunanin idan ta haɗe 'ya'yan ta nuna tana ƙaunar su, To ita burinta ta ɓangaren kamar ya rabu da ni haka, ita in yana tunanin shi 'ya'ya ne yasa yake zaune da ni. Ka san mu mata ba ma wa kanmu adalci. To ita tunaninta in ta tattare wa'annan 'ya'yan suna gabanta, komai da komai uban su ya ga tana musu, to zai iya rabuwa ma da ni, tunda dai duk wulakancin duniya amun ban rabu da Eh, ita to sai tana tunanin ko ta riƙe su ko in tafi in batta da mijinta da 'ya'yansa gaba ɗaya.
Ita sai ta riƙe su. To muna jin
To ni kuma sai na ci gaba ni dai a hakan, in wani wata ran ta kira su ta ba su suka ci a gidanta, ko kuma in aka ce su tafi su ci abinci za su je su ci, ni kuma wani sa'in ba za a bani ba. Duk da haka zan tafi gidan mahaifiyata in ci. Yara kuma wata ran kuma in an hana su babu ba a ba su ba, ran da ta ga dai ban damu ba sai ta dawo kuma ta dinga hana su.
To amma kin yi karafkiya a zancen ki kuma yanzu.
Eh.
Kin ce kuma suna ƙaunar ki, kuma sun ɗan hankalin su ya ɗan dawo, kuma kin ce ba sa baki abinci, ba mu gane ba.
To ai dama can ba abinci ake bani ba.
Eh, haka kika
To da rasuwar mahaifina ne, bayan ya rasu sai aka fara tausaya min.
Yawwa, kin faɗi wannan zancen.
Yawwa, to shine a cikin wannan tausayawa ce ake bani kaɗan wanda ba zai isa ba.
Shine Taliyar Akuku 'ya'ya takwas.
Shine ƙwaya ɗaya haka guda. Eh, taliya ce guda ɗaya za a bani. To a taliyar ɗaya ma wata A rana ɗaya ƙwaya ɗaya da 'ya'yan nan guda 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 takwas.
A sati ko a rana? Ba shinkafa?
Eh, babu ko taliya ce ƙwaya ɗaya za a bamu. Kaga dai ba za ta isa ba.
Man?
Za dai a bamu wani sa'in 200 a ce mu yi cefane. Kuma kaga ai 200 mana.
Me? To me za ku siya?
Haka nan dai duk ma dai yanda za mu dai ne.
A kiya kike da 200 to?
To in siya mai.
Na nawa?
Ko na 100 ne in na siya, he mu dan siya yaji na 50, he mu haɗa mu zuba, mu sai dan gishiri na 50.
Kai Hajiya.
To a'a, ai ban ma Haka nan zai za a yi, ai ba he ta yi.
200 za ta iya wannan aikin? A wannan ƙadamin?
To ai ba he ta yi ba. Wata rana Haka nan za a siye shi dai a dangwala, ba sai ya isa ba.
To man ₦100 wani irin mai ne wannan? Eh, haka ne.
Ai magana ce ta rayuwa ta canja ko? To shikenan, ana haka ana haka dai, wani lokacin ma wannan taliyar ba ta samuwa. Kuma ga ciki ɗan ƙarami.
Haka ne.
Ga laulayi. Ga kuma ga tsotso yarinya kuma ban yaye ta ba tunda Ai ban haihun ba, ina laulayin cikin wannan na taran, sannan ina goyon ta takwas, ita yarinyar watan ta 10 a sanda na samu wannan cikin, sannan mahaifina ya rasu.
An haihu ma? Kwanika ne kenan.
Eh, to shine muna nan ana haka ana haka, wani lokacin to tunda mu dai gidanmu gaskiya bango ya faɗi, mahaifinmu shine komai.
Haka ne.
Mahaifiya ita ma ba shi gare ta ba. Mahaifi ya rasu.
Haka ne.
Ita ma inda za a taimaka mata, alhamdulillahi, tana da buƙata.
Haka.
To a haka dai muka ci gaba da jujjuya rayuwa, sai wani dan uwana ƙanina shine ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar mahaifiyata. To a haka a hakan ko da yaushe wani sa'in mu zagayo gida a bamu, wani sa'in dai in ba mu samu ba. To shikenan wannan yaron ƙanina sai wata rana yake tambaya ta me yake faruwa, sai na kwashe duk na gaggaya mishi, ban ɓoye mishi ba. To a lokacin shine sai yake cewa to ki je gida, insha Allahu duk abin da ya samu zan ci gaba da zan riƙa kula da ku abin da na samu. To shikenan sai ya ci gaba da ɗaukar kula da mu, shi wannan yaro ƙani nawa. Muka ci gaba haka haka, wani sa'in duk abin da ya dan bamu, idan na ga zai isa mu yi abinci, in ba zai isa ba mu siyo ko garin kwaki ne mu ci. To shikenan sai muka samu kuma wata dabara.
To me kuke yi?
To shi da ya mu siyo dusa mana.
Me?
Dusa.
A hajiya, da Allah tsaya.
Dusa awara. A'a.
A yawwa, to yawwa, sai ka ce wasu duk awa kai da ana ɗauka dusar da wancan.
A'a, dusar awara muke siya. Idan muka siya dusar awara sai mu in zo in rufe gida ni da yara.
Dan Allah dan annaba, gaskiya ke faɗa a zancen nan?
Gaskiya Wallahi gaskiya na faɗa. Dusar awara nake siyo mana ni da yara.
Ta nawa?
Ta 200.
Wa yake baki kuɗin?
Shi ɗan uwan nawa, ƙanina.
Dusa.
Yi wallahi, tunda Yi bai sani ba ai shi.
Awara.
Shi kawai dai zai dan bamu, tunda dai ni na gaji da zuwa gida da yara kullum, mahaifiyata ba ta da shi, mahaifinmu ya rasu, ni kuma yaran nan ya zan yi da su, shi mahaifinsu ga yanda aka maida mana da shi. To shine idan wata ran ina siyo dusan nan, na kawo na siyo dusar awaran nan suka kawo mu, dan har ma yaran sukan ce wai dabbobi gare ki, sai in ce musu in suka ce a ina, in ce ba a nan unguwar suke ba. Ni dai zan siya dusan nan mu rufe gida.
Ba shi da ya ba shi, ina waliyin ku?
Duk suna nan.
Bakin taba gaya musu?
Ina taɓa faɗa musu.
Me suka ce?
Har ma wani ƙanin babanmu sai da ya zo akan wannan taliyar guda ɗaya bayan rasuwar mahaifinmu, ya zo ya magana, ya nuna shi dai iya abin da zai iya kenan, sai dai in yanzu yanzu mu rabu.
Shi kuɗin ne bai da shi mai gidan ne?
Yana da shi, ba zai ba, an hana shi.
Su waye suka hana shi?
A to wannan yanayin mana da muke ciki, yau lafiya gobe ba lafiya, ba a ce mai direct kai ba, amma shi ya nuna shi fa ba zai ba fa. Ba zai yi ba. To tunda ya ce ba zai ba, ni kuma haƙuri kake saboda 'ya'ya, ai dole in yi haƙuri in ci gaba dai da zaman har Allah ya kai mu inda yake so ya kai mu ko.
Ba kya kallon sa ki ce masa ya fa kamata ko ba dan ni ba ƴan ƴaƴa fa.
Na ina ce masa ai akwai ina yawan ma faɗa masa, shi ya ce ba zai ba, kawai haka yake cewa.
Sai ce me? Kai tsaye?
Eh, ba zai yi ba.
Wai ina ƙaunan nan ne?
To ina take ku?
Ina yanke yanken ne?
Duk an daina, an rusa wannan, ai ba wannan magana.
Yaushe rabanki da zuwa garin ku?
Gaskiya ba ni ba na ma zuwa garinmu kwata kwata. To ai ni haihuwa, ciki da goyo baya bari na fita.
A gari banza bayan wannan rigingimin.
Gaskiya ban taɓa zuwa ba, na ma zuwa.
To.
Amma
Kin san an miki yafa wancan karan ko?
Gaskiya to shine.
An ce kuna zuwa ku ɗanyo abubuwa ku dawo ko?
To ni ba na zuwa kwata-kwata, don gaskiya tun da ma ya aure ni ban taɓa fita na je garinmu ba. To ana haka ana haka, wata rana mun siyo wannan dusar muna ci. To
Ki faɗin gare ya ki dinga cewa Yawa, kan wani ya je ya ɗauka ta dabbobi ko ta kaji.
dusar awara, eh. Dusar awara ai ita ma dai ta dabbobin ce.
Ya a dai a yawa.
To dusar awara to Shikenan mun siyo muna ta soyawa muna dai ci, sai wannan dan uwan nawa ya kawo ziyara. To da ya kawo min ziyara sai ya ga muna A garin yake, ubanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Daga ina, ɗan garin ne ko ba a garin yake ba? Sai ya zo gidan.
To sai ya zo gidan ya gani ya ce, "A'a, me ya wannan kuma kuke yi?" Na ce masa, "Kaji, dusar awara ce muke ci." Sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Yaron nan yayi ta kuka ya ce, "Yanzu ke ce wance kuke cin dusa ke da 'ya'yanki?" Na ce masa, "To ya za a yi, ai kaddarar rayuwar kenan. Ai duk da Alhaji yana raye da haka ba za ta faru da mu ba, amma mu haƙura mu karɓi wannan da hannunmu guda biyu, Allah yadda za mu cinye wannan jarabawa." To shikenan muka ci gaba a haka, sai dai yaron ne dai yi ƙoƙari dai ya ce, "To gaskiya mu daina cin dusan nan, wata ran zai siyo mana garin masara." To shi ma in an siya ba kuɗin cefa ne, wallahi a haka muke tuƙa tuwon mu sha kaman talge.
Me yasa baki ƙoƙarin ki koma wannan harkar lafiyar da kika fara a da ba?
Ba za ta koma ba, ai ba ni da kwanciyar hankalin da zan wannan koma aikin.
To baki nemi dan jari ba ki dinga jallala kina wani abu?
Ai duk wani jari da aka bani babu kowace sana'a in aka bani cinyewa miki, 'ya'ya takwas a gaba.
An baki? An taɓa baki?
An bani.
Na me?
Na kuɗi an bani.
Ki me?
Aka ce in yi sana'a fara 20,000.
Nawa aka baki? Sai kika cinye ta kuma?
To yi mana, ai ba za ta yi ko mun fara sana'ar sai mu cinye jarin ya ƙare, kaga babu kuɗin, na koma na kuma cewa a taimaka min abin, har dai aka gaji da ni, na haƙura na kama bautar Allah.
Shi yana zuwa gidan ya kwana in kwanansa ya zo?
Yana zuwa Duk ya sani, ga kuma laulayin ciki.
To me yake ci in ya zo?
Yana ci a gidan matar shi ma.
A'a.
Shi yana ci a Bibbi ne.
Kwana nawa ake raba, biyu ko ɗaya? To yanzu in ya zo biyun nan yanzu har ya shigo gidan nan ya fita.
Ai dan wanda ya bamu nan shi kenan kawai, amma ba shi ake rabawa. Shi wannan taliyar guda ɗaya da na ce maka idan ya bamu ita shi kenan, to shi kenan. An sallame Ai ba sai ran kwanan ba, ko ba ran kwanan shi ba, ko ran kwanan da yana nan zai ba da dai shi dai, amma abin da ya bayar ba ruwan shi da yaya zai isa ko ba zai isa ba.
Sai ran kwanan ma yake bayarwa kenan? Abin da nake so in ji, kin san menene? Idan ya zo gidanki har ya gama kwanakinsa baya iya kai ruwa bakinsa? Haka kike so ki ce, To a ina ake samu?
Zai kai mana. A can ita take kawo masa daga gidanta. Ko ba ranar girki na ba ne ba, za ta dafo abinci ta kawo masa gida na ya ci.
To mun gane.
To ni amma ni dai wanda muka aka ba mu ni nawa ne da 'ya'ya.
Yana son miki?
Zai in ya ga dama yara, in ya ga dama za su ci. Ni dai ba zan ci ba, ko ma ya bani gaskiya ba zan ci ba.
Me yasa?
Saboda ni ga nawa wanda ya bani, iya wanda ya ban shi ne nake amfani da shi.
Haka ne.
Gaskiya ba zan ci ba. To amma yara wani sa'in za su ci wannan kuma abin da muka samu mu ci. To wannan dan uwan nawa sai gaskiya alhamdulillah abu yayi sauƙi, ya ci gaba da duk abin da ya samu zai wa mahaifiyarmu, ni ma zai kawo ya raba ya kawo mu. Wata rana idan ya ba mu kuɗi mun sai abinci, ko in ya kawo mana gari, to in Allah da aka yi tuwon nan komai da yaji ma ba za a samu ba, a haka za a ci shi gaya ko kuma a ci talge. In ma bai yi tauri ba tuwon, sai dai a ci talgen haka dai a ringa shan shi mu rufe dai. Kamar a iba Eh, kamar dan malele, a riƙa iba da cokali ana ci.
Kamar ɗan malele?
A haka dai muka yi ta wannan rayuwar bayan rasuwar mahaifina.
Wai yanzu irin wannan zamanin ya kai hakan?
To iya kai mana.
Jin sa muke fa a nesa kuma kina faɗan wannan.
Gashi. A haka ne ni Kwarai kuwa ni na Wallahi babu wannan.
Allah fa yana kallon ki. Kar fa a ce dan ya fa zaki masa.
Insha wallahi babu. A haka ne wannan rayuwar.
Ga ciki.
Ga ciki, ga goyo, ya tana tsotso. To a haka a haka wata rana. Eh wallahi a haka a haka muna rayuwar nan, wata rana yunwa fa sai ta kama ni, ban da lafiya. Duk sanda aka je asibiti sai a ce matsalar abinci ce wannan take damun ta ni a jikina.
Ke ɗin.
Saboda har yanzu yarinyar nan bata isa yayi ba, ballantana in yaye ta in ji da wannan cikin da yake a jikina. To sai a dinga cewa matsalar yunwa ce take damun.
Ulsa kenan?
Da ulcer, da kuma abinci bai ishe ni a jikina ba, ga kuma ya tana tsotso, ga kuma cikin nan ya fara girma dan ya kai kusan wata 8 a lokacin. Ana wannan turka-turkar da cin dusa da cin gayan tuwo da cin taliya ɗaya, wata ran a haɗa da ruwa, wata ran a kwana da yunwa, wata ran ba za ma a ci ba kwata-kwata. Nan da nan fa na ƙara hargitsewa da ni da yaran na muka ƙara fita hayyacin mu. To sai aka dinga kuma cewa ai wannan mutuwar mahaifinta ce ta sa Ta kuma lalacewa. Kai wance duk wanda aka banta ba taɓuwa kai yayi ba, kawai duk jikina gaba ɗaya na canja kamanni, duk gaba ɗaya duk wanda ya gani ya ga na fita.
Ɗan taɓuwa kanki ya ɗan taɓi kenan ko kuma a'a? Sai ake cewa alhinin mahaifinku ne.
Sai ake cewa kai wance da ki ƙara haƙuri.
Ke kuma nan yunwa ce take rarake ki.
Ni kuma nan har da yunwa da rashin mahaifi da kuma yunwa. To shikenan, ana haka ana haka, wata 8, wata 9.
Saboda kin ce ƙatuwa ce ki da ko?
Eh, wajen wata na 9, ciki na ya shiga wata 9, watan da zan haihu, shi ma wannan ƙanin nawa sai ya rasu.
Eh?
Sai ya rasu.
Me ɗan ka miki masara?
Mai ɗan taimaka min ɗin imana yana ta taimaka min.
Allahu akbar.
Shi ma tsakanin shi da mahaifina wata 8.
Iye?
Shi ma kawai sai ya faɗi ya rasu wannan yaron.
Allahu akbar.
To rayuwa kuma sai aka ci gaba, ita ma dai a juya nan, a juya nan, a faɗa nan. To bayan wannan rasuwa, yara na har makaranta ma wani sa'in nakan hana su zuwa, saboda idan yara na, akwai yarinyar da in muka suka je makaranta ta ga abinci, saboda yunwa ko na waye za ta ɗauka ta cinye.
Haka ne.
Sai a yi ta dukanta, a yi ta cewa me yasa take cinye abincin mutane, ita dai in ta ci shi kenan. Duk wanda ta ga abinci za ta je ta ɗauka ta ci. To ni kuma wannan baƙin cikin sai yasa nakan ci gaskiya gwara ma su haƙura da makaranta, tunda yaro zai fita bai karya ba. In ya Yi an daina.
An daina zuwa makarantar?
To ya za a yi idan yaro ya tafi bai karya ba, idan ya dawo ba zai tarar ba a gida. Sai in tattara su mu zuba wa sarautar Allah ido, in ja mana sakata mu kwanta a cikin gida. Abin da muka samu, in dusar ce mu ci, idan gayan tuwon ne mu ci, in talgen ne mu sha, mu yi haƙuri.
Ina ƴan uwan nasa sun san kina cikin wannan halin?
Duk sun sani, su ai jin daɗi suke, saboda ita 'yan rahoton su tana gaya musu.
Wace ce?
Ita abokiyar zamana, ai duk abin da ake tana gaya musu.
Wato gidanku ba daban-daban ba ko leƙowa take?
To ai katanga ɗaya ne, duk abin da ake mun ta sani. Katangan mu ɗaya, gida ne kawai.
Leƙowa take yi?
Ko bata leƙo ba, ai tana jin komai da komai. Duk tana ji.
Abin ba ɗan nisan da zai sa ba ta
Babu ba nisan da, kawai katanga ce ta raba mu, gida ɗaya ne. To komai Wani sa'in tana zuwa mu gaisa, wani sa'in kuma ba ta zuwa, dai mu gaisa ta katanga.
Amma takan ɗan shigo ku gaisa ko? A aka ce wasu
To yi za a gaisa mana ai tunda ana tare.
Haka ne.
To ana haka ana haka, gaskiya na sha wahala da wannan cikin na tara.
Aka zo haihuwa.
Aka zo wannan yaro ya rasu.
Me wanne?
Shi mai taimaka mu.
Au, to ƙaninki na ɗauka cikin.
To shi ma dai da ya faɗi ya rasu wannan yaro, rayuwa sai ta kuma canja, wata dawo sabuwa, wata gwagwarmayar ita ma kuma aka shiga. To daga nan sai aka ci gaba, yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya.
Aikin Allah.
Sai na kwanta wani ciwo, nan ma yunwa ta kwantar da ni har ta kai ni kwanci. Ya kai bana iya sarrafa kaina, yunwa ta cinye ni, ta ci ta cinye, har ina kwanciya, ga tsohon ciki, ga na kusa haihuwa, ga yunwa, ga ya tana tsotso.
Maikin Allah.
Ga mahaifi ya rasu, ga wannan yaro shi ma babu. To a haka a haka haka, wata rana mahaifiyata ta zo, na aika mata na ce ta zo, ta tarar da ni a wannan hali.
Shajaran majara.
Eh, a kwance dai na ma kasa tashi. Shikenan sai ta ce a kirawo shi mai gidan nawa. Da aka kirawo shi, ta ce wane ga wance a kwance, kana kallon halin da take ciki, dan Allah dan Annabi a kai ta asibiti. Sai ya ce shi ai wallahi tallahi ya rantse ba zai kai wance asibiti ba ko za ta mutu. Shi ba zai kai ta asibiti ba. Ta kaɗa ta raya, ya ce shi ba zai kai ta asibiti ba. To shi kenan.
Ya gaya babar ta ku ido da ido?
Eh, ya gaya. Yi mana, kuma kunyar ta a da yake ji sosai, ba zai ma iya yin magana a gabanta ba a da, a lokacin ba hakan ba ta kasance ba.
Amma Arsalama ta yi zancen ko ɗaga man murya?
A'a, ba wata ɗaga murya.
Me ta ce to a sigar?
Cewa ta yi wane, dan Allah dan Annabi na kira ka ne a kai wancan asibiti, kaga dai halin da take ciki, ga ciki ga goyo, ga shi kuma larura har ta kai ta kwance, a kai ta asibiti.
Sai ci.
Sai ya ce gaskiya ni ba zan iya kai wancan asibiti ba, ko mutuwa ma za ta yi ni ba zan kai ta asibiti.
Saboda ba shi da kuɗin ko?
A da kuɗin, kawai dai ba zai ba. Ya ce shi dai yi mana.
Keke da keke kike so ki ta yi wannan magana?
To ai ana azabtar da ni ne akan wa'annan abubuwan. Duk dai ai abin da za a kore ni ko in bar gidan, in bar 'ya'ya su yanda suke so.
A to ai ba wasu ne suke ba, ba shi yayi ba?
To ai izowa ake, wuta aka kunnu.
Kamar yaya?
Kamar yadda na gaya maka ai.
Me kika gaya?
Sawa ake, wani abun ba yin kanshi ba ne, zai je ce in yayi abu na yi wa wance kaza a ji daɗi. Yan ana buga ƙirji an wulaƙanta ni, za a ji daɗi.
Shi shirya mazantan suke je ka ce ba za ka yi kaza ba?
Ba za su shirya mai ba, shi da kanshi yake shiryawa. Idan ya shirya yayi, to kuma in ya gaya musu suna jin daɗi.
To shi mai alfanun hakan?
Me alfanun haka? Dama ai kunno wuta aka yi, ko ana so ta ci, ana yayyafa mata fetur.
Muna jin ki.
To ana haka yi mana, ana haka ana haka, sai to muka je, sai shi ya faɗa da bakinsa ba zai kai na asibitin nan ma. Da ya faɗa, to sai mahaifiyata ta ce to shikenan wani ba komai, Allah ya ba ta lafiya. Ya ce amin, ya tashi ya tafi. To kuma daga nan sai mahaifiyata, dama da na gaya ma ba ta yadda, duk abin da yake min idan na faɗa mata ba ta yadda. To shine sai daga nan kuma ranar sai kawai sai ta yadda, ta ce lallai wance ki yi haƙuri, Wance, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri, kin ji ko? Na ce mata to. Ta ce ubangijin mu Allah ya sauke ki lafiya. Na ce amin. Allah ya baki lafiya. Na ce amin. Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawar. Na ce mata amin. To shikenan, sai muka zo aka kirawo mai abin hawa, aka ebe ni ma don bana ma iya tashi, aka ɗauke ni muka tafi asibiti. Muka je aka dai kwantar da ni haka, aka sassaka min ruwa, aka bani magunguna, aka sassai magunguna, muka dawo gida. To duk da haka dai da muka dawo, tunda ita dai ba wani yanda za ta yi ta kula da lafiya ta gare ta ba, ba ta da hali. To shine daga nan sai aka fara ɗan rabon gado na dukiyar da mahaifina ya rasu ya bari. To daga nan sai ana daga ƙauyen mu can aka sai da wata gona. Da aka sai da wata gona
Can inda aka ce da kina zuwa kina karɓo ɗan tsubbace-tsubbacen nan?
Eh, sai aka karɓo kuɗin gona, aka zo. To daidai wannan lokacin kafin na haihu da aka kawo wannan kuɗin gona, sai aka raba kuɗi.
Nawa aka
To da aka raba, ni an bani 120,000.
A kin sha kwana aikin farfaɗo.
To da aka ban dubu ɗari, to ina jin dai da aka bani Eh, da aka bani 120,000, to da wancan kuɗin asibitin da aka bibbiya, aka je aka ɗan yi na yi na gama dai, aka gama, aka ciccire kuɗi, aka dawo.
Ko? A, kina haka ne mana.
To da muka dawo ai wannan asibitin da aka kai ni.
Kin kai kanki da kanki asibitin kin da Waye kai ki?
Ita mahaifiyata ce ta kai ni.
Yawwa.
To da ta kai ni, wannan kuɗin na wani da aka ban na gonar, ai da shi aka yi biya, aka yi hidimar asibiti.
Na gonar. Aka biya kuɗin asibitin.
Eh, aka yi komai.
Kin ga kin yi wa kanki.
Eh, to alhamdulillah na ɗan ji sauƙi. Kaga shi wancan yaro mai yi min babu, ya rasu.
Babu shi, ya rasu.
Ita kuma mahaifiyata, ita ma dama ba ta da shi, duk dai mahaifinmu shine mai yin komai.
Shine dama.
To wannan kuɗin da suka faɗo, he na ƙara jin sanyi. To sai na ci gaba eh, na ci gaba da ɗan kula da rayuwata, ina kula da rayuwata.
Kika ɗan sai kayan abinci kuma.
Insha Allahu a haka a haka aka dai ɗan ci gaba bayan rasuwar wannan yaron. To sai aka zo har dai har na haihu a haka dai, in ɗan rarrage maka abubuwa dai, har na haihu da wa'annan kuɗin ina ci gaba.
An sha azabar haihuwar kamar yadda aka saba ɗin?
Iya mana, ai har duk wahalhalun asibiti da waye, ko da an ce yayi zai ce shi ba zai bane ba.
Su kika haihu?
Ko da haka, eh, wata rana ma ga kuɗin nan ma na ce masa, "Wane, ina jin yunwa, ka taimaka ka siya min abinci." Ya nuna min su, ya ce shi ba zai siya ba. Ba zai siya ba. Haka dai Na kuka na gaji, na gaya wa Allah, na haƙura.
Kai tsere kwance. To.
Yunwa fa kamar ta kashe ni a wannan cikin. To fa a wajen haihuwa a nan fa na ci wata bakar azabar da ban taɓa cin ta ba.
Allah sarki.
To na zo haihuwa, aka zo aka gaba ɗaya yunwa ta cinye ni, babu yanda za a yi na iya haihuwa. Eh, ba zan iya ba. Muka duk sanda muka je asibiti sai muka je, ga haihuwa ta taho, ga ba zan iya haihuwa ba.
Dai a tiyata?
Har aka dinga mu je mu dawo, mu je mu dawo, har aka ce to dai wannan sai dai gaskiya a samu a wannan a sa rana a yi mata aiki. Mahaifiyata nan ma da ta ji an ce aiki za a yi min, hankalinta ya tashi. Ni ma hankali na ya tashi, tunda ba a taɓa min operation ba da haihuwar nan da eh, kalau nake haihuwa takwas.
Salin alin guda takwas.
Aka ce dai a yi min aiki, hankali ya tashi. Aka zo fa ba mu da yanda za mu yanzu. Aka ce aikin ma za a ina kuɗin da za a yi, tunda shi dai ba yi zai ba, an riga an jirkita mai tunani, ba zai ba.
Ni ba na son in ji kina cewa wasu sun yi kaza.
To shi kenan, ba zai dai yi ba, shi dai ba zai ba.
Sai ki dinga laƙawa wani guri.
To ai dai mutum ai ka san halin shi ko, tunda mutum ba halin shi bane, sama ta ka abin ya same shi, ai abin da mamaki.
To.
To shi dai ba zai ba idan lokaci yayi. Muka dai zo ana yi, ana yi, a je a dawo, a je a dawo asibiti, su ce to dai sun ga alamun kamar dai ba mu dai da yanda za mu yi haka. Sai su dinga cewa idan muka je a je rana kaza a dawo. Kuma ni nan gashi ina naƙuda, ga kuma haihuwa ta ƙi yiwuwa. A nan fa wahalar duniya ba wadda ban sha ba. To ranan nan da Allah ya taimake ni a gida, bayan mun dawo daga asibitin, sai Allah ya taimake ni na haihu da kaina.
To masauraro, za mu dakata a nan, sai a shiri na gaba ma ji yadda aka haihu.